Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wani ɗan uwa da na ga yayi losing ɗin account ɗinsa na TikTok, wanda ya tara followers wajen mutum 90,000 ko sama da haka. Na ga ya buɗe sabon account. To, da farko ina jajanta maka game da wancan account ɗin da ya rasa. Allah maɗaukakin sarki, idan akwai sauran rabo, Allah ya dawo mar da shi. In babu sauran rabo kuma, Allah ya sa wannan da ya buɗe ya fi zaman masa alkhairi. Wannan shine addu'a ta farko da nake mar. Addu'a ta biyu shine wannan dan uwa, ko shakka babu, abin da ya fi shahara da shi, ya fi sawa ya tara followers, hanyar neman followers ɗinsa shine duba waɗansu malamai masu mutunci, masu daraja, ko waɗansu mutane, ya ringa zaginsu, yana cin mutuncinsu, yana keta alfarmarsu. Wannan a fahimta ta kenan, duk da shi iya da fahimtar cewa mayar da martani yake yi, ramuwa yake yi. In ya tabbata ramuwa yake yi, to galibi ramuwa ba ta fiye zama laifi ba. Amma mu a fahimtar mu ba ramuwa yake ba, dan ba ma a yi mababalle ya rama. To duka ma ba wannan ba. Ni shawar da nake so na biya wannan dan uwa, kuma ina fatan saƙon nan zai je gare shi, shine na farko, wannan sanayyar da ake so a yi mana a TikTok, mu yi ƙoƙari a san mu akan wasu abubuwa da muke yi na alkhairi. Ko da kana da wani abu da kake yi ba daidai ba, ka ɗauki wannan abin da kake ba daidai ba a matsayin aibu da kake fatan Allah ya raba ka da shi, kai ya zama shine abin da kake so a san ka da shi. Na farko kenan. Na biyu, idan ka tara followers ko an san ka akan abin da ike ba na daidai ba, to bayan fa ka mutu, aikin sharrin ka ba zai tsaya ba, zai ci gaba da tafiya. Yanda ka san a aikin alkhairi akwai sadaqatul jariya, wato sadaka mai gudana, haka ma a aikin sharri, musamman na bidiyo. Yau za ka iya faɗuwa ka mutu a ta kallon bidiyon. To ƙwari in wani aiki kake ma personal a gefe kai da ubangijin ka na laifi, yau in ka faɗi ka mutu, ƙaryanta wannan aikin ya tsaya kenan, in ma baka tuba ba kenan, balle kuma kana fatan ka dina. To amma bidiyo, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka yi kaza, kuma zage-zagen nan da muke yi da sunan ƙungiyoyi, kamar yadda na faɗa a satin nan, ni na daina irin wannan layin dan ba da amfani. Bai taɓa sa wani ya dawo ɗariƙar ka, bai taɓa sa wani ya dawo izalata ba. Ƙwarar mu taimaki juna da ilimi, mu ƙarawa juna ilimi. Inda ka na yi kuskure, dama bid'a ba wanda ya ce ɗan ɗariƙa ne kawai ɗan bid'a. Ɗan izala zai iya yin bid'a, ɗan ɗariƙa zai iya yin bid'a. Don haka ita bid'a da aka ce wani ɗan bid'a, ba ta aka yi ɗan ƙungiya kaza ba, wanda ya aikata ta shine ɗan bid'a a kowace ƙungiya yake. Don haka mu ƙyale rigima akan ƙungiyoyin nan, bai ciyar da addini kuma ba in banda ce baya, saboda ya zama kamar siyasa. In mutum ba ƙungiyar ku ɗaya ba, gaskiya ma baka karɓa daga gurinsa. Mai amfanin wannan? Ina musuluncin yake? Ya kamata mu ji tsoron Allah.